Babban zaɓen shekarar 2023 da ke tafe a Najeriya zaɓe ne da ake ganin zai ɗauki hankali matuƙa kuma ya kafa tarihin da ba a taɓa gani ba a siyasar ƙasar. Wataƙila saboda irin gwarazan 'yan takarar da ke neman kujeru musamman a matakin shugaban ƙasa. Cikin duk 'yan takarar ta shugaban ƙasa su 18 waɗanda suka fito daga jam'iyyu da kuma yankunan ƙasar daban-daban, kowannensu na jin shi ne mafi cancanta kuma zai yi nasara a zaɓen. Amma duk da haka hankula sun fi karkata kan 'yan takarkaru huɗu, wataƙila saboda sunansu ya fi karaɗe kafafen labarai da shafukan sada zumunta. Daga cikinsu akwai Peter Obi na jam'iyyar LP, sai kuma Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, sai Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, sai kuma Rabi'u Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. To ko menene tushen ƙwarin gwiwar waɗannan 'yan takara? Mu fara da ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Na farko dai yana tutiya da irin ci gaban da ya kawo wa jiharsa ta Legas lokacin yana gwamna. Kuma jam'iyyarsa ta APC ce ke riƙe da mulkin ƙasa yanzu haka. Sannan yana da wadatattun kuɗin shiga loko da saƙon Najeriya domin yaƙin neman zaɓe. Baya ga tarin magoya baya musamman a yankinsa na kudu maso yamma da kuma ƙusoshin siyasa a yankin arewa, yankin da ke da miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a. To sai dai abubuwa biyu da ke yi wa takararsa barazana su ne. Na farko, mawuyacin halin rayuwa da al'ummar ƙasa suka tsinci kansa ƙarƙashin mulkin jam'iyyarsa, musamman na tsadar kayan masarufi da karyewar darajar naira. Masana tattalin arziki da dama a yankin kudu da arewa na alaƙanta wannan batu da salon mulkin gwamnatin APC. Ƙalubale na biyu, kasancewar Tinubu da kuma wanda ke yi masa takarar mataimaki musulmai. Irin tasirin da addini yake da shi a siyasar Najeriya kuma Afirka baki ɗaya. Za a iya cewa wannan haɗi ba zai yi wa mabiya ragowar addinai daɗi ba, kuma tuni aka ga hakan a zahiri. Ganin yadda wasu ƙusoshin jam'iyyar APC da ba musulmai ba suka nemi yin bore bisa wannan dalili. Wataƙila suna zaton ko dai ba a yi musu adalci ba ko kuma ba za a yi musu adalcin ba. Idan muka je ga ɗan takarar PDP Alhaji Atiku Abubakar, daga cikin sirrin ƙwarin gwiwarsa shine na farko, tasirin jam'iyyarsa a siyasar Najeriya, wadda tun bayan dawowa dimokuraɗiyya a shekara ta 1999 sai shekara ta 2015 ta sauka daga mulkin ƙasa. Kuma yana tutiyar cewa al'ummar ƙasar ba su ji daɗi ba a mulkin jam'iyyar da ta kada su a zaɓe. Sannan ya kasance mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 8, kuma uwa uba yana da kayan aiki, wato kuɗi. To sai dai ana zargin jam'iyyarsa da kasancewa tushen duk wani ƙalubale da Najeriya ke fuskanta. Kuma hakan ne ma ya sa abin da jam'iyya mai mulki ta iya taɓukawa bai bayyana ba. Rahotanni na bayyana yadda mutane da dama ke fargabar mulkin jam'iyyarsu saboda zargin baiwa cin hanci da rashawa gindin zama. Idan ba don haka ba, da tun a zaɓen shekara ta 2029 zai yi nasara. Ita kuwa NNPP jam'iyya ce da 'yan watannin baya ba ma a santa ba a faɗin Najeriya, sai da shigowar Sanata Rabi'u Kwankwaso bayan sauyin shekarsa daga jam'iyyar PDP, kuma ya kai ga samun tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar. Sunan da jam'iyyar ta yi cikin ƙanƙanin lokaci musamman a yankin Arewa na daga cikin dalilan da Kwankwaso ke ganin shine mai 'yan dangwala na haƙiƙa, kuma yakan yi tutiya da ayyukan ci gaba da yayi wa jihar Kano a lokacin da yake gwamna, musamman ta fuskar bunƙasa ilimi da gina gari, har ma da tsantseni kan harkokin tafi da lamuran jama'a a hukumomin gwamnati. Irin waɗannan abubuwa da yayi yana ganin a yanzu su ne kaɗai abin da 'yan Najeriya ke buƙata. Kuma hatta a tattaunawarsa da Chatham House a Birtaniya ya bugi ƙirji da waɗannan ababe. To sai dai magoya bayansa da yawa na ganin duk da son da suke masa, ko da sun zaɓe shi ba lallai ya yi nasara ba. A don haka ma wasu su ke fatan zaɓen wani daban, wasu kuma sun yanke ba ma za su yi zaɓen ba. Sannan shi da kansa ya ce ƙalubale ne yadda ba a san wane shi ba a yankin kudu, kamar yadda aka san shi a yankin arewa. Idan muka je ga Peter Obi na jam'iyyar LP, kamar yadda Kwankwaso ke jin ya kai a yankin arewa, kuma yake ganin rashin shahararsa a kudu a matsayin ƙalubale, haka shi ma Obi.
A matsayinsa na tsohon gwamnan jihar Abia kuma wanda ya takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a shekara ta 2019, yana ganin cewa ci gaban da ya kawo wa jiharsa, musamman ta fuskar kasuwanci, zai iya tabbatar da shi a ƙasa baki ɗaya. To sai dai wani irin ci gaba ya kawo wa jihar tasa? Ta yaya ya yi nasarar hakan? 'Yan arewa ba su da masaniya, hasali ma suna kallon sa a matsayin wanda ya gallaza wa 'yan uwansu mazauna Abia, musamman zargin korar wasu Hausa Fulani daga wata kasuwa a Onitsha, inda da kansu ya furta musu cewa matsayinsu na baƙin haure ba su da 'yancin mallakar wuri a can. To inda gizo ke saƙar shi ne, a Najeriya mulkin demokradiyya ake yi, wanda ya baiwa kowa damar zaɓen wanda yake ganin shine mafi a'ala. Tambayar da za mu yi gare ku kawai ita ce, a ƙaddara waɗannan 'yan takarar dukkaninsu bankuna ne, kuma kuke son adana kuɗaɗenku a ciki, wanne za ku kai? Mu haɗu a comment section.